Sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji wasu sabbin tuhume-tuhume da ake yi wa tsohon shugaban Amurka sun nuna wato hannunsa kan ƙoƙarin murɗe zaɓen 2020. Jiragen farko ɗauke da 'yan ƙasashe sama da wato 'yan ƙasashen waje sama da 200 da aka kwashe daga Nijar sun sauka a Faransa. A Najeriya kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ce ba gudu ba ja da baya a shirin yajin aikin da za su fara na ƙasa baki ɗaya.
Inda za mu jawo wato hankulan gwamnati ko mu nuna ɓacin ranmu da fushinmu a bisa wannan wato a rashin adalci da kuma zalunci da aka yi 'yan Najeriya na janye wannan tallafi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, yayin da jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar za su yi taro domin tattaunawa akan lamuran da suka shafi jam'iyyar, ciki har da fitar da sabon shugaba, masana na cewa.
Taron da za ta da wuya zai iya canza zani. Ma'ana dai da wuya za a yi taron a ƙare ba a ɗauki ɓangaren da ɓangaren zartarwa, wato na shugaban ƙasa, yake so ba.
Za mu je Jamhuriyar Nijar kai tsaye domin jin yadda aka tashi a daidai lokacin da ake kwashe 'yan ƙasashen waje. To amma bari mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Nan gaba a yau ne kuma ƙungiyar ECOWAS za ta fara taron kwanaki 2 a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattaunawa kan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar a makon da ya wuce. A wani bayanin na daban kuma, jirage ukun farko ɗauke da 'yan ƙasashen waje sama da 200 waɗanda aka ɗauko su daga Jamhuriyar Nijar sun isa ƙasar, wato birnin Paris, inda suka sauka lafiya. Kuma ɗaya daga cikin wato fasinjojin ya shaida wa BBC cewa babu inda suka je tun lokacin da aka fara raɗe-raɗin za a yi juyin mulkin har zuwa lokacin da aka yi, sun kuma yi jira har lokacin da aka kwashe su a wato daga inda suke. Ana tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da munanan laifuka, ciki har da kitsa yadda zai murɗe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020 da kuma zargin hana 'yan ƙasa 'yancin da suke da shi na zaɓar abin da suke so.
Donald Trump knew he had lost the 2020 presidential election and that his claims.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya san bai yi nasara a zaɓen 2020 ba, ya san ikirarin da ya dinga yi na an tafka maguɗi da aringizon ƙuri'a a lokacin zaɓen ƙarya ce tsagwaranta. Mr. Trump da ya musanta zargin da aka yi masa, inda ya kafe a can cewa ana masa maƙarƙashiyar siyasa. Wasu takardu da aka samu a ma'aikatar harkokin wajen Burtaniya sun bayyana ana sa ran ƙasar za ta rage kuɗaɗen agaji ga ƙasashen waje wanda take baiwa ƙasashe masu tasowa kan inganta lafiyar mata da 'yan mata.
At the moment, about a quarter of the foreign aid budget is being spent housing refugees.
Wakilin BBC ya ce a yanzu haka an yi amfani da kusan kwatan kasafin kuɗin da ake warewa domin kai agaji ga ƙasashen, wato domin siyawa samawa 'yan gudun hijira wuraren zama a Birtaniya. Hakan dai na nufin an samu gibi a kuɗin da Birtaniyar ke tallafawa wasu ƙasashen, lamarin da ya bar gibi a kuɗin inganta lafiyar mata da 'yan mata a ƙasashen da ke fama da yaƙi ko kuma tashin hankali kamar Afghanistan da kuma Yemen, yayin da ake fama da mace-macen mata wajen haihuwa da kuma zubar da ciki a Afirka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping ya ce China za ta inganta yadda take gargaɗin 'yan ƙasar domin inganta lafiyarsu da kauce mummunan bala'in ambaliyar ruwa tun daga matakin farko. Hukumar yanayi ta Beijing dai ta tabbatar a kwanakin da suka gabata an ga bala'in ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama ya haddasa, wanda aka daɗe ba a gani ba cikin shekaru 140 da suka gabata. Mutane 11 ne dai suka mutu, inda kuma ake ci gaba da neman wasu 13, yayin da dubbai kuma suka yi ƙaura daga wuraren da suke zaune. Hukumar yanayin ta ce a yanzu sun fara shirin, wato sun fara wani gagarumin shiri sakamakon guguwar Kanun da take tafe, wadda kuma za ta faru a wacce ba a taɓa gani ba ita ma, wato wacce take faruwa sau shida a cikin shekara ɗaya. Ofishin mai gabatar da kara na gwamnatin Costa Rica ya sanar da fara bincike kan zargin amfani da sanayya da shugaba Rodrigo Chaves yake yi ba bisa ka'ida ba. Ana zargin Mr. Rodrigo ɗin da Mambobin gwamnati kan tsoma baki a wasu shari'u guda biyu. Shari'un da yana da alaƙa da wani ƙorafi da wani ɗan kasuwa Leonel Branch ya yi kan wani bidiyo da tsohuwar matarsa ta wallafa. A ciki tana bayanin yadda yake kaucewa biyan haraji saboda alaƙa da gwamnati. Mr. Baruch inda ya ce shugaba Rodrigo da wasu jami'an gwamnati sun taimaka masa wajen yi masa sassauci lokacin da zai saki matarsa da kuma batun bashi riƙon ɗan da suka haifa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tumadalla, bari mu fara da rahotannin namu daga Jamhuriyar Nijar, inda jirgin farko cikin To ina ga za mu fara a mana aikin gafara, za mu fara rahotannin namu daga Najeriya. A yau ne ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi iƙirarin ƙara yajin aiki domin nuna rashin amincewa da janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya jajanta wa 'yan Najeriya dangane da halin matsi da matakin ya jefa su, amma kuma ya ce babu wani zaɓin da ya fi janye tallafin. Kana ya sanar da waɗansu matakai da gwamnati ta ɗauka domin rage raɗaɗin janye tallafin. Sai dai kuma ƙungiyar kwadagon ta ce babu wani tasiri da za su yi wajen rage wa al'umma wannan ukuba. Ko a jiya ma dai da maraice shugabannin kwadagon sun sake yin wani zama da ɓangaren gwamnati. Comrade Nas wato Nasir Kabir shine jami'in tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta ƙasa, kuma na tuntuɓe shi domin jin yadda aka kwana kan batun yajin aikin.
Kamar yadda muka wato yi alkawari wa 'yan Najeriya cewa yau Laraba a insha Allahu za mu zunduma wato wannan zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya, inda za mu jawo wato hankulan gwamnati ko mu nuna ɓacin ranmu da fushinmu a bisa wannan wato a rashin adalci da kuma zalunci da aka yi 'yan Najeriya na janye wannan tallafi, inda gwamnati take ko oho da talakawan Najeriya, ta kita wato a saurari koken 'yan Najeriya wanda muka yi ta gabatarwa.
Wai shin takamaimai me kuke so gwamnati ta yi muku ne a jerin bukatunku?
To a bukatun dai a kusan a taƙaice mun gaya musu ita kanta ma janye wannan tallafi kusan haramtacciya ce, tunda akwai tambayoyi da muka gwamnati wanda har yau ba mu gamsu da abin da suka gaya mana ba. Badar duk duniya babu ƙasar da bata ba da tallafi, ba kuma ƙasar da bata tausaya 'yan ƙasanta. Amma wannan rashin imani a ce dare ɗaya a ɗauki mai a kai shi sama da naira 600 da wani abu, ana kan tattaunawa cewa mu ba mu yadda ba, a sake koma a gallaza 'yan Najeriya da sunan an yaudari 'yan Najeriya wa miƙa 'yan kasuwa.
Ita gwamnati magana da take yi cewa waɗansu ne suke mora wannan tallafi ba wai ainihin talakawan Najeriya ba. Ba ku gamsu da wannan bayanin ba ne?
To kusan mu sai mu ce kusan gwamnatin ai wasan kwaikwayo take a koda yaushe. Wai su waye suke moriya da wannan tallafin ne? Mun ce a gaya mana sunayensu. Wane ne wanda suke ko in ce zababbu da mai da ba a san a faɗi sunansu? In kin ga in dai da gaske gwamnati take a wanda suke mora wannan abun, mu dai mun san duk Najeriya babu wanda zai ce ya fi ƙarfin gwamnati. A to kin ga tun da gwamnati na yi wannan magana kenan an dai kawai shirya wata wato wasan kwaikwayo ne yadda za a yaudari 'yan Najeriya a yi ƙarin wannan man a gallaza musu. Babu yadda za a yi a ce Najeriya da arziki irin wannan, wai a ce akwai alkawarukan da muka yi da gwamnati na cewa za su gyara matatun nan, za su tabbatar da cewa a inganta maganar wutar lantarki, asibitoci, magunguna da motoci, in fact da kuma albashin ma'aikata da shauransu. Kuma aka nuna cewa yadda ba su aikin nan za a gyara kamfanoni a ba su ayyukan yi da shauransu. To amma duk wannan abubuwa da gwamnati ta yi ta alkawari, a wallahi ina mai tabbatar miki ko ɗaya ba wanda ta cika.
Amma ita yanzu gwamnati tana magana cewa, ko kuma in ce shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zayyana waɗansu jerin matakai na rage raɗaɗin janye tallafin nan. Shin me zai hana ku ɗan jira ku ga iya gudun ruwan gwamnatin?
A ina mai tabbatar miki yaudara ce. Ai ba a janye ma tallafi inda gaske ma da tallafin da suke bayarwa din kenan. In za ku janye tallafi, me ya hana duk wannan shirye-shiryen ba yi su a baya ba? Duk wani yaudara na gwamnati ba za mu saurare shi ba, bare har wani zargi ya shiga.
Rundunar 'yan sanda tana fargabar cewa ɓata gari ka iya shiga cikin wannan zanga-zangar taku har ma su haddasa yamutsi a ƙasa. Shin waɗanne irin matakai kuka ɗauka domin kaucewa hakan?
A to mu kanmu muna zargin 'yan sandan kila su an turo su ne su yi yunkurin wato Ta wani tarzoma da shauransu, wanda kuma yana mai tabbatar miki a mu wannan zanga-zanga duk an sani, kuma mu su ba yau muka fara ba, a hukumar DSS tana sane da duk shauransu. Muna zanga-zanga ne na lumana. Mu abin da muke wato expecting a gun su wayannan jami'an tsaro shine su ba wa 'yan Najeriya kariya.
Comrade Nasir Kabir kenan, jami'in tsare-tsare na ƙungiyar kwadago a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda a yau ake sa ran jigajigan jam'iyyar APC mai mulki za su yi taro domin tattaunawa akan lamuran da suka shafi jam'iyyar, ciki har da batun murabus ɗin da shugaba da sakataren jam'iyyar na ƙasa suka yi da kuma batun masu maye gurbin su. Taron da ya share fage ne na zaman da kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa zai yi a gobe Alhamis. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Tun ana ta ci ba ta ci ba, a ƙarshe dai jam'iyyar APC mai mulki ta farke laya, ta yanke shawarar gudanar da taron jigajiganta da na 'yan kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa a wani lokaci da ta samu kanta a yanayi na tsaka mai wuya. Wato rigingimun cikin gida na neman yi wa jam'iyyar riga da wando. Da shugaban jam'iyyar na ƙasa da sakataranta da kuma mataimakin shugabanta na shiyar arewa maso yamma duka sun yi murabus. Kuma tuni masu zawarcin kujerun suka yunkuro, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, lamarin da ya haddasa cece kuce a tsakanin magoya bayan jam'iyyar. Yayin da wasu ke ganin cewa kujerar shugaba bai kamata ta bar shiyar arewa ta tsakiya ba, wato inda tsohon shugabanta ya fito, kuma za ta dace da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Umar Tanko Almakura da aka ce yana cikin masu zawarcin. Wasu kuma na ganin cewa kundin tsarin mulkin jam'iyyar bai ce lallai a takaita kujerar ga wata shiya ba. Ko da yake wasu rahotanni na nuna cewa ɓangaren shugaban kasa na goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kano, amma fa duk da hayaniyar da ake yi, fadar shugaban ƙasar bata tabbatar da maganar ba kuma bata musanta ba. Kuma jam'iyyar na tsakiyar faɗi tashin yadda za ta daidaita shugabancin, sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abubakar Kyari da shugabar mata ta jam'iyyar don naɗa musu muƙamin minista. Sai dai yayin da 'yan jam'iyyar APC ke tafka muhawara akan makomar waɗannan mukaman, masana siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano ya ce duk juyin wainar da za a yi, jigajigan jam'iyyar APC ba za su tsallake abin da shugaban ƙasa ke so ba.
Duk da wannan al'amari ya jawo cece-kuce a cikin jam'iyyar, amma ina ganin yadda tafiyar siyasar Najeriya take, taron da za ta da wuya zai iya canza zani. Ma'ana dai da wuya za a yi taron a ƙare ba a ɗauki ɓangaren da ɓangaren zartarwa, wato na shugaban ƙasa, yake so ba. Kamar yadda lokacin da aka yi zaɓe na majalisa da ta dattijai da ta wakilai, mutanen da ɓangaren zartarwa yake so su aka ɗora, bare kuma a ce irin na jam'iyya.
Duk da cewa jam'iyyar APC na cewa rigingimun shugabancin ba su sha mata kai ba, Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce idan bata kamanta adalci ba, da wuya ta samu natsuwa.
Mafitar jam'iyyar APC a cikin wannan abu shine ta bar tsarin dimokuraɗiyya ya yi halinsa, wato a bar 'yan jam'iyya masu ruwa da tsaki su zaɓi a shugabanninsu. Idan sun ga cewa za su zaɓa ne a bisa doron kama-kama, to su yi. Idan kuma sun ga cewa su yanda suke so kowaye ma ya tsaya za su iya zaɓen shi, to a bar musu. Amma kada a yi ɗauki ɗora, kada a tursasa a ɗora musu wani wanda ba su 'yan jam'iyyar suke so ba. In dai muddin ana so a samu haɗuwar kai da ɗinkewa a cikin jam'iyyar kuma a samu ta yi wani tasiri.
Irin shawarwarin da jigajigan jam'iyyar APC suka yanke a wannan zaman na yau su ne za a miƙa wa kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa da zai yi zama gobe Alhamis don tabbatar da na tabbatarwa, ciki har da wanda za a naɗa shugaban riko na jam'iyyar da kuma tsayar da lokacin da jam'iyyar za ta yi taronta na ƙasa don zaɓen cike gurbi na 'yan kwamitin gudanarwa da suka bar kujerun nasu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Ta Abujar Najeriya da Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru, agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ta gaba a cikin shirin muna ɗauke da bayani akan yin an shiga shekaru 4 da batan Dadiyata.
Madalla. Bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda jirgin farko cikin uku da Faransa ta ware domin jigilar 'yan ƙasarta daga Jamhuriyar Nijar ya sauka a birnin Paris da safiyar Laraban nan ɗauke da sama da fasinjoji 200. Jirgi na biyu dai na shirin tashi daga birnin Niamey idan an jima ɗin nan. Wannan dai na zuwa ne yayin da aka cika mako guda da hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum da sojoji suka yi. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Imam Saleh.
Jirgin farko daga cikin jirage ukun na ɗauke ne da akasari Faransawa da wasu 'yan ƙasashen Turai da aka kwaso daga Jamhuriyar ta Nijar, inda suka sauka a birnin Paris da sanyin safiyar yau Laraba, mako guda bayan juyin mulkin da aka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum, da ke zaman babban amini ga ƙasashen Turai ta fuskar yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Ministar harkokin wajen Faransa ta shaidawa manema labarai cewa akwai mutane 262 a cikin jirgin ƙirar Airbus A330, ciki har da jarirai 12. Akwai kuma wasu 'yan Nijar da Portugal da Belgium da Habasha da kuma Lebanon a cikin jirgin, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana. Waɗannan mutanen da jirgin ya ɗebo sun ce a yanzu sun samu nutsuwa. Lokacin da lamarin ya faru, ba inda muka iya fita, zama muka yi a gida har sai da aka zo aka cece mu. Yanzu mun samu sauƙi ni da mijina. Ba dan ba dan ba da lamura sun dagule, amma yanzu mun ji daɗin dawowa gida. Za mu ga yadda abubuwa za su kaya a can a kwanaki da makonni masu zuwa. Ga mu da muka damu da Nijar sosai, za mu bibiyi lamarin sau da ƙafa. Na ji daɗin dawowa nan, ban san me zai faru a can ba. Lamura na ƙara zafafa, muna fatan komai zai daidaita. Idan an jima kaɗan ne dai ake sa ran jirgi na biyu ɗauke da 'yan ƙasashen Faransa da Najeriya da Jamus da Belgium da Canada da Amurka da Austria da India zai sauka. Ranar Laraban nan ne ake sa ran manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS za su fara wata ganawa ta kwanaki 3 a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna mataki na gaba akan juyin mulkin na Nijar. A can Jamhuriyar ta Nijar kuwa, jagororin mulkin sojan ƙasar sun sanar da sake buɗe iyakoki bayan rufe su mako guda da ya gabata.
To kai ta Imam Saleh, to kuma kai tsaye daga Jamhuriyar ta Nijar ina tare da abokiyar aikinmu Tchima Illa Issoufou daga birnin Yamai. Cima, an tashi lafiya?
Lafiya lau da riya.
Yawwa, sannu. Na ce ya aka wayi gari a nan Jamhuriyar Nijar?
To an wayi gari dai a nan Jamhuriyar Nijar cikin wani hali na tsaka mai wuya da kuma mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Duba da yadda majalisa ita ta CNSP cikin daren jiya ta fitar da wasu jerin sanarwoyi daga ciki inda take cewa ta buɗe iyakoki da ƙasashe biyar masu maƙwabtaka da ita Jamhuriyar Nijar ɗin. Da haka kuma ta ɗauki wani mataki na naɗa gwamnonin jiha guda takwas tare da daraktan ofishin shugaban majalisar ta ceto ta ƙasa da kuma sakataren gwamnati.
Cima, hakan yana nufin cewa an sauke gwamnonin da suka yi aiki a lokacin mulkin shugaba Muhammad Bazoum?
Eh to tabbas, tun da dai an riga an naɗa wasu sabi kenan an sauke su tsohon gwamnonin da suka yi aiki tare da shugaba Muhammad Bazoum.
Shin a cikin wato ƙasashen nan da kika bayyana biyar da za a buɗe iyakarsu, waɗanne ne daga cikin zaki mana bayani?
Sun buɗe iyakokin na ƙasa da na sama da Mali da Burkina Faso da ƙasar Algeria da ƙasar Libya da kuma ƙasar Chad.
Bayan ƙasar Faransa da wasu ƙasashen da suka ci gaba da kwashe mutanensu, akwai wasu kuma daban?
To kawo yanzu dai bayan Italiya da ta ba da sanarwar cewa tana bisa kan hanyar ita ma kwashe mutanen nata, ba mu ji wasu ba an ce ga wasu waɗanda za su ƙara kwasa, illa waɗanda suka bi ƙasar Faransa, suka bi kiraye-kirayen ƙasashen suka bi ƙasar Faransa suna tahiyya su ko kuma da za su tahiyya tare da sauran jiragen da za su tashi.
Cima, na san cewar an fara wannan batun kwashe mutanen nan ƙasashen nan tun jiya. Akwai wani bayani da mahukunta a nan Jamhuriyar Nijar suka yi game da ficewar da ake daga ƙasar?
Gaskiya babu wani martani da ya fito daga hukumomin soja game da kwashe 'yan ƙasashen na waje.
Har yanzu ba su ce komai ba dangane da wannan batu.
To Cima, mun gode sosai. In akwai ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba. Abokiyar aikinmu kenan Tchima Illa Issoufou daga Jamhuriyar Nijar. To daga Nijar ɗin bari mu dawo makwabciyar ta Najeriya, inda a yau aka cika shekara 4 da batan Abubakar Idris, wato shahararren marubuci kuma ma'abocin wallafe-wallafe a dandalin sada zumunta wanda aka fi sani da Dadiyata. Tun dai sace shin da aka yi daga gidansa ba a sake jin labarinsa ba. Wasu sun zargi hukumar tsaron farin kaya DSS da sace shi, to amma kuma ta musanta haka. Abokiyar aikinmu Madina Ɗahiru Mai Shanu ta tuntuɓi mai ɗakin Dadiyatan domin jin halin da take ciki, musamman ma dai a wannan lokaci da ya cika shekaru 4 da ɓacewa.
Gaskiya ban san ya zan yi bayanin abin ba, amma dai gaskiya abin bai da daɗi sosai. Kwata-kwata bai da daɗi, saboda yadda da nake ɗauka ban taɓa tunanin abin zai ɗauki lokaci ko zai kai kwana wani abu har ya kai za a fara kiran shekaru har shekara. Hankali na ya kasa kwanciya tun kafin ma kusan rana yanzu.
A cikin shekarun nan kun taɓa jin wani bayani kan inda yake?
Gaskiya ba mu taɓa ji ba.
Yaya rayuwa ya kasance muku a cikin shekarun nan 4?
Ba zan iya cewa komai ba, kai mun gode wa Allah saboda waɗanda suke tare da mazajensu ma kawai dauriya ake yi ko ina. Ballantana mu da yanda yara kullum suke muke tare.
Kowane bayani kika yi wa yara, don na san yanzu watakila sun kai shekarun da za su tambaye ki ina mahaifinsu yake?
Eh, Hanifa shekaran ta 9.5, sai Ibtisam shekaran ta 5, za ta cika 5 August 18. Ban sani ba, duk sun riga sun fara ko fahimtar wani abu saboda ƙaryan da nake yi musu akan tafiya, eh zai dawo, zai dawo.
To yanzu dai na san a lokacin watakila mijinki shine yake muku komai a gida da ke da yaranki, don na san watakila ba aiki kike yi ba ko?
Eh, haka ne.
To yanzu ya kuke rayuwa tun lokacin?
Da 'yan uwan shi da abokanan shi yanda suke taimaka mana mu duka suke iya ƙoƙarin su akan mu.
To Malama Khadija, har yanzu akwai masu duba inda za a iya ganin shi ko kuma kawai an daina binciken?
Eh to gaskiya ba zan iya cewa ba, saboda ba wani da ya sake ce mana ko ana ci gaba da wani bincike ko wani abu, tunda tun farko farkon abin yadda ake ta nuna mana ana wani bincike, binciken da har yanzu ba mu san me ake ciki ba tun daga lokacin har yanzu. Kusan yanzu ma zan ce wasu sun ma fara mantawa ko wani abu, don ba wanda yake sake yi mana wani magana bayan wannan maganan da gwamnan Kano ya yi.
Ke a ranki kina ganin kaman zai iya bayyana?
Insha Allah, ban taɓa jin mun rabu kenan gaba ɗaya ba, ina jin wata rana zai dawo insha Allah.
Ina aka kwana da kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa don bincike kan inda Dadiyata yake?
Gaskiya ba mu san ko akwai wani ƙoƙari da suke yi ko wani bincike ba dai ko sun fara abin da suka ce za su yi. Roƙo muke yi akan duk wani da zai iya ko yake da dama ko wannan sabon gwamnatin da muke da shi, don Allah taimaka iya ƙoƙarin da za su yi. Saboda na fara kallon ƙaryan da nake yi wa yara na zai fara tasiri akan yadda kullum nake roƙon su yi haƙuri, zai dawo, zai dawo, gashi har yanzu. Su kar su fara kallo na maƙaryaci. A ɗan girman Allah, idan akwai wani taimako da za a iya yi mana na ganin an samu wurin da yake ko wani labari a kan shi, don Allah a taimaka mana.
Mai ɗakin Abubakar Idris kenan da aka fi sani da Dadiyata da aka sace shekaru 4 da suka wuce. To bari mu je Kanon Najeriya, inda al'ummar garin Shara da ke karamar hukumar wato Sumaila suka ce shekaru 2 bayan gina musu makarantar firamare a karon farko a tarihin garin, har yanzu babu malami ko guda ɗaya a hukumance. Al'ummar garin dai sun ce nesa ce ta zo musu kusa lokacin da aka gina musu wannan makaranta, kasancewar sun shafe shekara da shekaru suna fama da wahalhalu wajen zuwa makaranta da ke nesa da garin nasu. To koya karatun ɗaliban wannan makaranta yake? Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawal ya kai ziyara wannan makaranta, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ya makaranta? Ɗaliban makarantar firamaren garin Shara kenan cikin murna da farin ciki. Ga alama sun fara sabawa da makarantar shekara 2 da kafa ta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yaushe kika koyi wannan karatu haka?
Dawowa daga makarantar nan.
Malam Alhassan Mato wani mutumin garin ne, ya ce sun fara ganin amfanin makarantar.
Gashi dai bana shekara 2 da buɗe mana wannan makaranta, amma yaranmu sun samu karatu, ko in ce sun fara fahimtar wani abu daga cikin karatun. Sun ɗan sassan baƙaƙe, yadda ake haɗa baƙi da sauran karatuttuka, tun daga nan dai suna buɗe littafi suna yi, muna ji muna kuma gani. Sai dai abin da muke so, muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana a cikin wannan aiki da aka yi mana, a sake yi mana wani ginin, sakamakon ɗaliban yaran suna da yawan gaske, tunda mu muna da yara sun haura 300 wanda suke makaranta. Ga wasu nan a ajujuwa, wasu ma a gindin bishiya, ga wasu can ma a gaban allo a gindin bishiya suke karatu. Shine muke kuka da gwamnati ta taimaka mana a yi mana wannan gini, ko mu ma a hankali a hankali har Allah ya taimake mu mu samu wanda ya iya gama firamare har ma ya tafi waccan makarantar nan, wannan babban makarantar da ake faɗa ɗin nan, jami'a. To muna so irin wannan ma mu ji an ce ga yaron mu ya dawo, ya je makaranta ya dawo, mu zo mu gan shi, mu ga abin da ake gani a cikin makarantar nan. Muna son haka.
Alhaji Anas Kabiru Muhammad shine dagacin Matugwai, ya ce kullum a cikin farin ciki suke saboda samuwar makarantar, amma duk da haka akwai sauran aiki.
Muna sake kira da dukkan mutumin da ke da hali wajen taimaka wannan makaranta, domin har yanzu suna da buƙace-buƙace, kamar kaga ita kanta makarantar filinta ba shi da girma, ga kuma an gina toilet, amma toilet ɗin yana ƙoƙarin faɗuwa saboda yanayi na damuna da aka tsinci kai a ciki.
Cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da cigaban al'umma wato CITAD ita ce ta taimaka ta hanyar bibiyar mahukunta wajen ganin an samar da makarantar a baya. Sagir Ado Abubakar jami'i ne a cibiyar.
Mutanen gari sun na turo yaransu da yawa kamar yadda kuka gani, amma akwai abubuwan da in ba a sa ido a kansa ba za a koma gidan jiya, musamman abin da ya shafi ilimi, malami. Mu a kankin kanmu mun ɗauki malami guda ɗaya, gwamnati ta kawo malami guda ɗaya. To idan mu tunda ba in aka ce da za mu cire malamin da muka kawo yanzu, to za a koma gidan jiya, saboda shi wancan malamin ba ma kullum yake zuwa. To shine muka kirawo masu ruwa da tsaki saboda su ga yanayin da ake ciki. Akwai abubuwan da muka bukatun da muka gabatar na ƙarin malami, kayayyakin aiki, da kuma tunda yanzu ɗaliban sun ƙara yawa, wayannan ginin ma da aka yi ba zai ɗauke su ba, musamman ƙanana.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar ma'aikatar ilimi ta jihar Kano don jin abin da za su yi game da makarantar, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba.
2, 3, 4.
A jihohin arewacin Najeriya da dama akwai irin wannan al'ummar masu yawan gaske waɗanda abu ƙalilan mahukunta za su yi su sauya musu rayuwa, kuma mai yiwuwa su zama silar ci gaban wasu al'ummomin sanadiyyar ɗaukin da za a kai musu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Yau za a kammala fafata ta uku uku a cikin rukuni na bakwai da na shida a gasar cin kofin duniya ta mata da ake a Australia da New Zealand. Za a fara kara a rukuni na bakwai tsakanin Argentina da Sweden da na Afirka ta Kudu da Italiya. Tuni Sweden ta kai zagaye na biyu da maki 6, sai Italiya mai maki 3. Afirka ta Kudu da Argentina kowace tana da maki daidai. Daga nan ne rukuni na shida zai karasa nashi wasannin tsakanin Jamaica da Brazil da na Panama da Faransa. Faransa da Jamaica kowace tana da maki 4, Brazil uku ne da ita da kuma Panama mara ko ɗaya. Bayern Munich ta sanar cewar tsohon dan ƙwallon Liverpool Sadio Mane ya kuma Al Nassr ta Saudi Arabia. Dan wasan tawagar Senegal ya ci ƙwallo 12 a kara 38 da yawa ƙungiyar Jamus da ta lashe Bundesliga a kakar da ta wuce. Mane zai koma taka leda tare da Cristiano Ronaldo a Al Nassr. Bayan da gasar Saudi Arabia ke ɗaukar fitattun 'yan ƙwallo domin bunƙasa wasanninta, tuni ƙasar ke fatan nan da shekara 10 za ta zama 'yan sahun gaba-gaba a fannin murza leda a duniya. Kocin Liverpool ya ce ya kamata FIFA da UEFA su ɗauki mataki kan bambancin cin kasuwa sai da sayar da 'yan ƙwallo, inda sai bayan mako 3 da rufe kasuwar Premier League sannan ta Saudi Arabia za ta karkare. Bayan kammala wasannin kakar da ta wuce, 'yan ƙwallon Premier League da yawa sun koma buga gasar Saudi Arabia, har da na 'yan wasan Liverpool da suka hada da Roberto Firmino da Jordan Henderson.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a cikin shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. Gaban mai sallama, babban labarin mu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa 'yan kwadago za su fara zanga-zanga a jihohi 36 na Najeriya. Akwai labarin wasanni, sannan kuma akwai juyin mulkin Nijar, abin da ya sa muke maraba da Rasha da kuma korar Faransa. Me yasa 'yan Pakistan ke yin kasada zuwa Turai ta Libya? Duka suna shafin namu. A gaida Imam Saleh da ya haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili. Sai nan da minti 30 za mu haɗu da ku a cikin shirin hantsi. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku.